Girma. Har yanzu hutubobin namu na kara tunasar da mu akan tsaraba da muka samu daga watan Ramadana da ya shuɗe, watan Alkur'ani mai girma. Hutubar ta yau kacokan a taƙaice a dunkule ke kara gaya mana matsayin Alkur'ani da yadda kuma Kur'ani yake a rayuwanmu mu musulmai. Shi yasa hutubar take da take Alkur'anu ya ummatal Qur'an, Alkur'an ya ummatal Qur'an, ya ku al'umman Alkur'ani, to ga Alkur'ani nan a tare da ku, ga yanan kuma ba mu jima ba mun fito daga watan Alkur'ani mai girma, watan Ramadana. Allah ya karɓa mana abubuwan da muka gabatar. Ya ku ‘yan masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, hakikanin jin tsoronsa, ku gode masa bisa ga ni'imominsa da ya maku masu girma. Daga cikin wa'annan manya-manyan ni'imomin da Allah ya maku, akwai ni'ima ta addini musulunci da ya shiryar da ku bisa ga wannan tafarkin madaidaici, da kuma ni'ima ta Alkur'ani mai girma. Gashi kun kasance cikin al'ummar Alkur'ani mai girma. Sai Allah yake kira, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Gaya masu da falalar Allah madaukakin sarki da rahmatsa, a kansa ne kuke farin ciki, wanda yin farin ciki da falalar da jin kai na Allah madaukakin sarki shine abin da ya fi akan abubuwan da kuka tara ga baki ɗaya ku nuna farin ciki bisa ga ni'ima da shiryar da ku da Allah ya yi. Ya ku ‘yanwa masu girma, lallai littafin Allah mai girma Alkur'an shi ne tsarin rayuwarmu. A cikinsa komai da muke buƙata na ɗora rayuwarmu a kai, mu kuma samu wanzuwa da gamawa lafiya a wannan duniyar, yana ƙunshi a cikin Alkur'ani mai girma. Littafi ne da ya tattara komai da ya danganci abin da ya shafi imaninmu. A cikin Alkur'ani mai girma akwai tare-tare da bayanai da zai kara inganta wannan rayuwar tamu ta duniya, da kuma idan muka yi riko da su, muka yi aiki da tare-taren da ke ƙunshi a cikin Alkur'anin a nan duniyar, zai gadan mana da jin daɗi a gobe kiyama. Littafi ne da yake zancen Allah madaukakin sarki, wanda shike gagara ba daune, ba wanda ya isa ya kawo irinsa, da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ga Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karanta shi ibada ne. Allah madaukakin sarki ya kalubalanci mutanen gabaki ɗaya na wancan lokacin da ke tunkaho da yarensu na Larabci. Allah ya kalubalance su da cewa su zo da mafiya karanci irinsa, wanda kuma suka gagara, ba su iya kawowa ba. Har a ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shela, ya daga murya, ya gaya musu, la'in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira.
Ko da mutane gabaki ɗayansu da aljannu za su hadu, su gamu, su taru a waje ɗaya akan cewa za su zo da kwatankwacin wannan Alkur'ani, Allah madaukakin sarki ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya kawo irinsa ba. Ko da shashensu sun zama mataimaka ma shashe, sun kama ma juna, Allah ya kalubalanci duk duniyar a zo da kwatankwacin Alkur'ani, har yau kuma an gagari zuwa da kwatankwacinsa. Mafiya karanci ma wacce take aya guda ɗaya ba zai yiwu ba har tashin duniya. Wannan shine Alkur'ani, abin alfaharinmu, begen zuciyarmu, abin farin cikinmu, da kuma Allah ya shiryar da mu bisa ga tafarkinsa. Mu al'umma musulmai, wajibi ne mu gode wa Allah madaukakin sarki da ya sanya mu cikin al'umma Alkur'ani mai girma. Da wannan ne duk wanda bai da wani abu na Alkur'ani a zuciyarsa, lallai an hana shi alkhairan gabaki ɗaya. A ce musulmi ba shi da wani abu a zuciyarsa na Alkur'ani mai girma, ba ka da waɗansu ayoyi a zuciyarka na Alkur'ani mai girma. Shi yasa manzo Allah sallam ya ce wanda duk ba shi da wani abu na Alkur'ani a tattare da shi a zuciyarsa na daga Kur'ani, kamar gida ne da yake gobara, gida ne da kullun ke ci da wuta. Allah shi kare mu. Ya ku yanwa masu girma, alaka da Alkur'ani mai girma daraja ne, ɗaukaka ne ga wanda ya nemi yin haka. Kowane irin alaka mutum ya nemi ya yi da Alkur'ani, gare shi girmamawa ne, ɗaukaka ce a gare shi ga duk wanda ya nemi ya alakanta kansa ga Alkur'ani mai girma. Wajen rubuta Kur'anin ne, wajen yin furuci ne da Alkur'ani, bi ma'ana kana karatunsa, wajen haddan Alkur'ani ne, wajen neman sanin abin da Kur'ani ke kunshe ne a ciki, ko aiki da Alkur'ani. Kowane irin dangantaka yake tsakaninka da Alkur'ani shine mutuncinka, shine girmamawanka, shine daukakanka. Gwargwadon alakarka da Alkur'ani kuma gwargwadon girmamawarka. Shi yasa za ka ga a watan Ramadana masallatai a cike lokacin tafsir, masallatai a cike lokacin salloli na tarawihi har da su tahajjud, kowa na neman albarkacin Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya sanya ma komai kaddararsa. Mu duba yadda garin Makka Allah ya ɗaukaka sunan garin Makka, kamar da malamai ke fada, a dalilin fara saukan Alkur'ani mai girma a cikinta. Hakan nan ka dubi watan Ramadana, dubi yadda watan Ramadana ya yi fice cikin sauran watanni a dalilin fara saukan Alkur'ani a cikinsa, daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, wanda ya fara ne a cikin watan Ramadana. Dubi Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne autan annabawa, shi ne na ƙarshensu. Sannan kuma dubi daukakan da Allah ya yi masa akan sauran annabawa da manzanni. Malamai ke cewa dalilin Alkur'ani ne. Ka dubi matsayin annabi, wato mala'ika Jibril, dubi matsayin mala'ika Jibril alaihi salam a cikin taron mala'ikun gabaki ɗaya. Mala'ika Jibril ya samu wannan matsayin ne a dalilin Alkur'ani mai girma da yake ta kawo wa, yana ta sassaukar da shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne dubi matsayin ma'addatan Alkur'ani mai girma a cikin gama garin musulmanmu a yau, yaya matsayinsu yake? Akwai wani irin miza Da in har aka ce wani mahaddaci ne, kaga wani irin kwarjini ga masoya Alkur'ani fa da shi wannan mahaddacin yake da shi a cikin sauran gama garin musulmai. Ba abin da yake jawo mutum wannan sai Alkur'ani mai girma. Akwai waɗansu abubuwa da dama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zayyana, ya ambata na matsayin mahaddatan Alkur'ani. Sai hutuba ta kawo guda ɗaya na wani abun da ya yi fice a cikin wato musulmai a yau da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, yake cewa a sallar da kai za ka nemi wanzuwa cikin kwanciyar hankali da Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka tashi neman liman, a nemi wanda yake mahaddacin Alkur'ani mai girma, wanda ya fi su karatun Alkur'ani mai girma, a gabatar da shi, shi ne zai zama masu liman. A wancan lokacin ya ce idan har aka sami mahaddata suna da yawa, to daga nan kuma sai a duba wane ne ya riga yin hijira daga Makka zuwa Madina. Dubi tun daga kan limanci, wanda ake gabatarwa shine wane ne? Makaranci Alkur'ani mai girma. Da haka ko da dan talaka ne, dan wanda ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Shi yasa za ka ga mafiya yawa a gidajen manya, ka ga dan mai gadi, dan mai gadi shi zai zo ya ja mai gidan sallah kuma ya bi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ga katafarin gida, amma idan har aka ce ko liman ya makara, wa ake fara neman? Dan mai gadi. Wani haka yaron zai je, babansa zai je na ta kai komo da kwasan kabu-kabu da menene, har Allah ya taimake shi yaron nan ya shiga makaranta ya yi karatun Kur'ani, ka gan shi ne kuma zai zo yana jan mai gida ame a sallah. Kur'ani kenan mai ɗaukaka wanda ba komai ba, ya mayar da wanda yake wani abu ne baya. Domin duk inda ake maganar wanda zai ja ku sallar, a sallan nan da ita ake neman aljanna, wanda kike ba komai ba zai ja ku sallah da Alkur'ani mai girma kenan. Ya ku yawa masu girma, haka nan a gobe kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ke kunshe a cikin Sunan Turmizi daga Abdullahi dan Amr, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ce ma ma'abucin Alkur'ani a gobe kiyama, karanta, taka matakala na gaba. Kana karantawa kana hayewa, kana karantawa kana hayewa, har ƙarshe inda haddanka ya tsaya. To wanda daga Fatiha sai alamtara kaifa zuwa birabin nasi, kaga wani zai ce ko wannan ne ma madalla, na gode. To kaga mun kuma muna can kololo muna kallon ku, ko ba haka ba ne? Insha Allahul karim. Shi yasa ba a makara wajen koyon Alkur'ani. Karatun Alkur'ani ba a makara, ci gaba da koyonsa, ci gaba da karatunsa. A gobe kiyama sai ka ga dukkan mu insha Allah muna can can. Allah ya azurta mu da haka. Ya kun yawa masu girma, da Kur'ani ne ake raya zukata da gidaje, ba da kide-kide da raye-raye ba. Mafiya yawan gidaje a yau, tun kana kilomita 5 kafin ka karasa gidan, za ka ji yadda kide-kide ke tashi da wake-wake, a maimakin ana rayar da gidaje da karatun Alkur'ani mai girma. Kaga yara sun sa abubuwa a kunnuwansu, ba abin da suke ji in ba mai ba kide-kide da raye-raye. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Da Alkur'ani mai girma mutum sai kaga kullum yana tattare ga alkhairi, yana tattare ga albarkoki masu yawa. Karatun Alkur'ani na gadawa zuciya nutsuwa, nutsuwa. Da karatun Kur'ani sai kaga kullum kana cikin nutsuwa, ba tashin hankali tare da kai. Alkur'ani mai girma na kara tsarkake zukata. Mai karatun Alkur'ani zai roki Allah madaukakin sarki ya ansa masa. Dama ce gabatar da bukatunka a yayin da ka kawo ƙarshen karatun Alkur'aninka.
Wannan wani falala ne da Allah madaukakin sarki yawa mutane. Da karatun Alkur'ani sai ka gan zukata kullun suna cikin jin daɗi da annashuwa da nishati. Allahu akbar. Kamar yadda wanda ya tara in ya kalli account ɗin shi, ya kalli alert da yake shigo masa, sai ka ga yana ta jin daɗi, amma hayaniya banda na Alkur'ani mai girma. Ya ku ‘yan masu girma, Kur'ani tsari ne na rayuwa. Kur'ani tsari ne na rayuwa. Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, yake cewa na ji manzo tira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa lallai za a zo a yi fitina, wato fitintinu za su ringa a aukuwa lokaci bayan lokaci. Abun ya tayar mai da hankali, abun ya rasa menene zai faru a lokacin. Sai ya ce wa manzo Allah sallam, famal makhraju minha ya Rasulallah? Idan ire-iren wa'annan fitintinun suna ta faffaruwa lokacin bayan lokaci, ina ne mafita, mecece mafita? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, mafita kawai daga fitintinu shine littafin Allah madaukakin sarki, shine littafin Allah kawai madaukakin sarki, Alkur'ani mai girma. Domin a cikinsa akwai labarin magabatanku, duk wani abun da zai faru a kowane lokaci sai da Kur'ani ya labarto mana a irinsa ya taba faruwa, ga kuma abin da ya biyo baya. Shi yasa amfanin history, amfanin tarihi shine ka san me ya faru a baya na kurakurai, yanzu ka inganta shi ka gyara. Menene aka yi a baya na ci gaba, yanzu kuma ya za a yi a dora a kai har a wuce su. Fi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum. Sannan kuma akwai labaran na ababen da za ku kuma zo baya a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan akwai hukunci, dokoki na zamantakewa a tsakankaninku. Duk wanda ya yi watsi da Alkur'ani, ya yi biris da Alkur'ani, sai Allah madaukakin sarki kuma ya kama shi. Duk wanda ya nemi shiriya da wanincin Alkur'ani mai girma, sai Allah ya kara batar da shi, ya kara nisanta shi daga Alkur'ani mai girma. Wannan shine igiyar Allah mai ƙarfi da yake a tsakaninmu. Yawan ambatonsa ɗaukaka ce da kara girma. Wannan shine tafarki madaidaici wanda babu mai kauce ma wannan tafarkin sai mai bin son zuciyarsa. Malamai ba su taba koshi ba wajen wa mutane bayani abin da ke cikin ƙunshi a cikin Alkur'ani mai girma. Ya ku wa masu girma, babu wanda zai tabi'antu da karantarwar da darussan Alkur'ani mai girma a kyamace shi, sai dai in ba da Alkur'ani yake to kawo ba. Amma idan za ka tabi'antu da tabi'u da Kur'ani ya karantar, to ka tsira, ba mai kyamatar ka. Shi yasa Aisha aka tambaye ta yaya tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ta ce masu mai khuluquhu me Qur'ani, tabi'unsa shine Alkur'ani. Shi yasa kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da karbuwa, kowa yayi mu'amala da shi ya ji daɗi, kowa ya kusance shi bai son rabuwa da shi. Kur'ani mai girma kenan. Ababen mamaki na Alkur'ani ba zai taba gushe ba, ba zai kare ba, suna nan. Shi yasa hatta aljannu ko da suka shaurari karatun Alkur'ani mai girma, ba su sake ce ma komai, ba su sake cewa komai ba, kawai amincewa da mika wuya. Inna sami'na qur'anan me ajaba, ga abin mamaki, na ba da labari tiriyan tiriyan na abin da ya gabace mu, abin da ya faru lokacin Annabi Musa, ga yanan Kur'ani na zo mana da shi kamar a yanzu ne, kamar a kaza kaza ne. Suka koma ma mutane su, suka je suka labarta masu. Duk wanda ya yi furuci da Alkur'ani ya yi gaskiya, duk wanda ya yi aiki da Alkur'ani zai sami sakamako kyakkyawa na lada, duk wanda ya yi hukunci da Alkur'ani ya yi adalci, Duk wanda ya kira zuwa ga Alkur'ani zai sami shiriya bisa ga ya dawwama kuma bisa ga tafarki madaidaici. Ta yaya Kur'ani ba zai zama tsarin rayuwa ba, wanda kuma a kullun a cike yake da dukkanin ababen da bayi ke nema na rayuwarsu, da abin da zai jiyar da su daɗi bayan komawarsu da gamuwarsu da Allah madaukakin sarki. A cikin Alkur'ani mai girma akwai waraka ga kowane irin cuta da kake tsammani saban da mutuwa. Waraka ko menene, kowane irin ciwo ne, bincike Alkur'ani mai girma za ka samu maganinsa banda na mutuwa. A cikin Alkur'ani mai girma akwai bayanai na kara inganta akidarmu da dai saita kwakwalenmu da tunaninmu. Ba abin da ya zo wa mutum kawai cikin kwakwalwansa ne zai yi furuci da shi ko ya kama yi ba. Kur'ani na saita kwakwalen mutane. Shi yasa ka ga namiji ya je ya sa 'yan kunne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wa'annan ababen kayan ado ne na mata, wauta ne da toshewar basira. Namiji ya yi tunanin Allah ya yi kuskure da ya yi shi namiji. Kaga Kur'ani sai saita kwakwalwan shi ya gaya masa cewa Allah bai taba kuskure, yadda yake so ya ganka nan haka ya halicce ka, da haka tsaya nan haka Allah yake so ya ganka a matsayinka na namiji. Ko ka ga ya mace a je a canza mata tunani cewa ke ai za ki iya zama namiji, ki iya kaza kaza. Aka Allah yake so ya ganta, ya mutunta ta, ya yi ta ya mace. Tsaya nan, gode ma Allah madaukakin sarki. A cikin Alkur'ani mai girma, ya kuma masu girma, akwai bayanin hakkin iyaye akan 'ya'yansu da hakkin 'ya'ya akan iyayensu. Akwai bayanin hakkin shugaba akan waɗanda yake shugabanta. Haka nan kuma akwai hakkin waɗanda ake shugabanta akan shugaba. Akwai bayanansu dalla-dalla a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin Alkur'ani, ya kai ɗan uwa, ya ku ‘yan uwa masu girma, akwai hakki, bayani na hakkin mutum ɗaya akan shauran mutane da hakkin jama'a akan nasa. Shi yasa aka ce mai shan taba wanda yana ɗauka cewa hakkin shi ne, wato ‘yancin shi ne shi ya sha taba. E, ba wanda ya hana ka wannan ‘yancin, amma ‘yancin kowa ne kuma ya shaki iska mai daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan right ɗinka ne ka busa, ba mai hana ka, amma hakkin kowa ne ya shaki mai iska mai daɗi, domin wannan busawan, wannan hayakin zai gurbata mai iskan da mutane za su shaka. Wannan babu wanda yake kawo mana wa'annan dalilan sai a cikin Alkur'ani mai girma. Allah mun gode maka. Ya ku yan masu girma, akwai bayanin hakkin mata akan mijinta da hakkin miji akan matarsa. Akwai bayanin cikakke na haƙoƙin 'yan uwa a tsakankaninsu da hakkin makusanta da hakkin makwabta. Uwa uba, akwai hakkin Allah akan bayi. Bayanan na nan dalla-dalla a cikin Alkur'ani mai girma. Me kake so bayan Alkur'ani kuma? Me kake so bayan shiriyar Alkur'ani mai girma? Gashi mun huto daga watan Alkur'ani, mun karanta Alkur'ani, wasu sun sassauka, sun yi sauka sau da dama, wasu sun nisanci ababen da Kur'ani ya hane su. Kar ka sake komawa, ci gaba da tabi'antuwa da tabi'u da karantarwa na Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya dawamar da mu akan wannan tafarkin nasa na addinin musulunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kara sanya mu cikin masoyan Alkur'ani, masu wato karatun Alkur'ani da aiki da Alkur'ani mai girma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.